Assalamu wa rahmatullahi.
Sannunmu da zuwa, sannunmu da zaman samun lada. Mazaunin nan na manyan sarakunanmu, limamanmu, malumanmu da ‘yan uwana almajirai, na muku sallama ta Islama, ita ce assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Na zo na tadda babban na'ibinmu yana jan hankalinmu, yana nuna mana wannan abin da muka sa wa gaba ba aikin banza ba ne. Wannan abin da muka sa wa gaba duk duniya ya tattara cikin shi. An samu wanda ya zo gurin Rasulullah, Annabi alaihi salatu wassalam, yana yi wa mai shi nasiha, yana nuna mai in duniya ya dame shi yake so, wani hanya zai bi, yaya zai ya samu duniyar nan a hannun shi. Annabi ya ce alaika bil ilm. Sai ce in lahira ma kake buƙata, annabi ya ce alaika bil ilm. Haka kuma in kana neman duniya da lahira ne, jawabin har yau alaika bil ilm. Ashe in mutum ya tattara waɗanda ababen zai cimma burinsa maza maza. Haka in kuɗi kake so, alaika bil ilm. In sarauta kake so, alaika bil ilm. Amma in ka nemi sarauta baka nemi ilimi ba, ka zama sarki, mu talakawa mun bi ka, amma bai yi kama da ka zamo malam. Ka auna mana, in kuma kuɗi kake so, ka nemi kuɗi, ka zama mai kuɗi, amma bai yi kama da malam. Ma in ka nemi ilimi, ka ga sarki gidanka, ka ga ainihin attajirin garin kuma gidanka. Wannan ilimi ya tara wanga abin. Wani malami na cewa wai ta'allam falaisa almar'u yuladu aliman. Ina yi kuma ina jin wasu nan na san cikin almajirai ne. Ina son kowannen ku ya kula, a kula da karatu, ko da yake ba shi ya dame mu ba mu almajiran Shehu, ba karatun a gyara harshe ya dame mu ba. Ibnu Uzaibata yana cewa islahul lisani duna islahi alqalbi, ya ce fisqun wa dalalun, wa islahul qalbi duna islahi lisan kamalun duna kamal, wa islahul qalbi wal lisan kamalul kamal. Ashe wannan shi yafi. To amma duk da haka in kana almajirin Shehu Ibrahim, ka yi ƙoƙari ka haɗa dunnan Shehu buƙata ya biya. A taƙaice dai a yi karatu, bayan an yi karatu a bi kuma hanyar nan da iyayen nan namu wanda na tadda na'ibi na kama mana sunansu. Walillahi alhamd, mu auna mu gani. Alhaji Baba Makaranta, Imamu Ciroma, Baba Wa'is, Malam Nasiruddin, Liman Garba Hakim, Alhaji Harunu Muhammad Tijani, wa'annan makaranta suka sa gaba, amma har yau in ka tashi kullum garin da ka ji sunansu. Ilimi ke. Sannan tare da karatu suke yi, in ka waiwaya abin da na gaya maka ga ka gan shi jikinsu. An ce ma ga gidan baban makaranta, ga gidan liman Ciroma, ga gidan wani, ga gidan wani. Tare da almajirai ne, almajirai ne. Haka kai ma in ka koyi karatu da kyau, gobe a ce ga gidanka, ko da yake ba gidan ya dame ka.
Na'am.
Ina zance ga wanga sha'irin da ke ce mana ta'allam falaisa almar'u yuladu aliman wa laysa ahlul ilmi kaman huwa jahilun fa inna kabira al-qawmi la ilma indahu saghirun idza ittafat alayhi al-mahafil. Wai ta'allam, ka nemi ilimi. Kaga ahul ilm, mai ilimi bai zama kaman huwa jahilun, kaman jahili. Malami da mai ilimi ba su zama ɗaya ba. Wai fa inna kabirar kauni, ka sani babban mutane shugabanmu wanda muka sa shi ne lidanmu, amma sai ya dace la ilma indahu, Ba ya da ilimi. Wanga babban ga yakan zama saghirun idan tafata alaihi mahafil, in taro ya kewaye shi bai sanin yadda zai control abin nan, don me? Don rashin karatu. Wanga baitin ga wani basarake ne mashhuri wanda duniya ya yi daraja, ya tattara 'ya'yansa da 'ya'yan bayinsa ya ba malam, malam na karantar da su. Ran da aka yi babban taro haka, ake neman a ce ɗan sarki ya fito ya yi abin madalla tubarkalla. Malam ya kira ɗan sarki bai iya ba, ya kira wanga ɗan sarkin bai iya ba, sai aka ɗauko ɗaya cikin ‘ya'yan bayi, bawan nan ya burge, ya yi abu aka ji daɗi, shine malamin nan ya ji daɗi, yake cewa ta'allam falaisa ahul ilmi kaman huwa jahilun fa inna kabiral qawmi la ilma indahu saghirun idza ittafat alayhi al-mahafil.
ومن هو جاهل.
To bayan mun yi karatun kuma mun samu karatun, ba karatun ba, mu yi aiki da karatun, mu kuma sa hikima cikin tafiyar. Kada mu zamo kamar yadda sha'irin nan ke cewa tasifid dawa lizi siqami wa ziddina kai ma yasif bihi wa anta saqimun, anta saqim. Ga ciwo ya ishe ka, kuma kai ne ke shirya ma wani magani, ka ce ka sha kaza ai ka warke. La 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 la, kana gwada mai magani amma gashi kana ciwo. Bi ma'ana kana malam ga ilimin tare da kai, ana ganin ka inda ba kyau. Ka ku yi haka,
Mm.
ka ku yi haka. In kun yi haka nan, ilimin nan bai yi amfani ba, ilimin nan bai yi kyau. Mu yi ƙoƙari in mun samu ilimin nan mu ƙara da ainihin ladabi, mu bar ladabin nan ya fi ilimin nan yawa. In an samu ilimi kaɗan aka samu ladabi da yawa, ko aka samu hikima da yawa, buƙata ya biya ke. Ai Qur'ani ya ce mana menene? Man yu'til hikmata faqad utiya khairan kasira.
فقد أوتي خيرا كثيرا.
Wanda duk Allah ya cishe ka aka baka hikima mai kyau, hakika an baka hairan kasiran, alheri kasiran Allah ya ce, wal kasiru ko inda Allahi kasiru. Wannan ina tuna bawan Allah na Abdurrahman al-Ahdari, Malam Abdurrahman al-Ahdari, na sha gaya muku da ya tashi wurin karatu ya sha wahala, fahimtar shi yana ƙasa, ya yi yawo, ya yi yawo tun yana cikin samarantaka har ya tsufa bai zama malam ba. Ya haƙura da yanzu ya bar karatun zai dawo gida. Ya yunƙuro ƙofar garinsu zai shigo gari, shetar da mata na jan ruwa, an je jan ruwa a kawo gida. Kun san bakin rijiya akan sa ƙarfe ko? Ƙarfen nan saboda igiyar nan ya samu sauƙin sauka da hawa, sauka da hawa. Shi da ya kai wurin, shi ya ga ga igiyar nan ya ci ƙarfen nan da aka sa baki. Ga al'ada ko ni da ku duka mun san ƙarfe ke yanka me igiya, igiya bai yanka ƙarfe.
Igiya.
To yaya yau ga igiya ya yanka ƙarfe?
Mm.
Nan malam ya ce lalle duk abin da ka nace, duk abin da ka nace ba ka wofinta ka samu rabonka.
Mm.
A nan bai shiga gida ba, shi ya juya ya koma gari, ya shiga sabuwar gari bayan gari, gari bayan gari, har ya zamo riƙaƙƙen malam a duniya. Banda littafin gana shi na Ahdari da ke hannunmu, yana da littattafai da dama, ko baka karanta kowanne ba, in ka san as-sullamu, almajiri in ka karanta sullam a cikin fannin mantiq, ka san malamin nan ya cika malam. Shi ya buga, shi ya buga wanga littafi. Ai, a je wannan komo kan ahadarin sanga, irin karatun da ke cikin lahallari, shi yasa malam namu kowa ya zo karatu bai yadda ka yi karatun komi iliminka, sai ya ce kawo ahadari, ku sa ahadari, in ka karanta ka ƙare, sannan duk wani fannin da kake so ka karanta a gunsa, sai ce bismillah a shiga karatu. Don irin tunin abin da ke cikin ahadarin nan, nan ake barin shi, ana karantawa ne amma ba a fahimce ta yadda take. An samu wani malami wai a wani ƙasa, malamin nan Sarkin garin ya dace da shi ƙwarai. Sarkin garin nan yana sauraron malamin nan ƙwarai. Ya zamo ba ruwan shi da sauran malumma, shi malam mai ahadari. Shi wanga malamin da sarki ke kula da shi, ahadari kurun ya iya. In ban da ahadari ba wani karatu. Ahadari kurun ilimin kenan. Amma sarki da shi yake harka. Walillahi alhamdu, ran nan aka samu wasu mutane uku sun kashe mutum ɗaya. She sarki ya rabu da mai ahadari, ya nemo malumman gari su zo su mai fatawa yadda za a fahimci abin da za a yi ma wanda ya kashe wanga mutumin, kuma wane ne ya kashe wanga mutum. A nan aka ce a nemo malumman gari. Malumma suka ce a'a, ba ruwansu. Ai sarki da malam mai ahadari yake harka, ya je ya nemo malam mai ahadari. Sarki ya aika a kira malam cikin bacin rai. Malam ya zo, sarki ya shimfiɗa mai abin da ya damu. She ya ce, Allah taimaki sarki, ai akwai hukuncin cikin ahadari. Ya ce, ahadarin nan da ke hannu? Ya ce akwai hukuncin ciki. Ya ce a tara jama'a. Aka tara gari, aka tara malumman, kowa ya zo ya ga hukuncin kashe mutum a cikin ahadari. Walillahi alhamdu, da aka zo she malam ya ce a buɗe babin nan na iza ta'ayyanatin najasa. Sai aka buɗe, ya ce a karanta. Ce iza ta'ayyanatin najasa ghusila mahalluha, ghusila mahalluha, fa in iltabasat, sai ya ce me? Ghusila sawbu kullu. Kaga wa man utiya al-hikmata faqad utiya khairan kasira.
وقد أوتي خيرا. التكبير.
Wannan hukuncin ba cikin littafin shi yake ba, amma ya ɗauki karatun nan nashi ya walwale babban fitina da zai faru a gaba. Shi ya ce a buɗe lahalari, a buɗe babin nan da malam ke ambatar shi da in najasa ta yi zati, bi ma'ana a jikin riganka ga najasa ya kwanta gu ɗaya, ya fuka ha'u suka ce wai a kama inda najasa ya taɓa nan a wanke. Bi ma'ana ya ja hankalinsu zuwa ga waɗanda mutane uku da suka kashe mutum ɗayan ga, alhali su kuwa sun san wanda ya kashe suka ki nunawa. Inda a ce an gane wani ne, ai ta ayyana najasa ke sai a kama shi a kashe kusa da mahallin ke.
نعم.
Sai ce fa'idin tabasat, idan najasa ya bantsama jikin riga ko ina ya taba, ya taba wannan, ya taba wannan, ya taba wannan, ya za a yi? Wai a wanke rigan gaba ɗaya. Ita Allah ta maki sarki, su ukun nan duk sha'ayanka. Da ya faɗi haka sai suka ce a Allah ta maki sarki, ba mu ba ne wani. To ashe akwai hukuncin kashi kenan cikin ai shi ilimi yana tafiya da hikima ne, kuma duk wani abin da Allah zai baka cikin ilimin nan ka sa ladabi.
Kwarai.
Malam Imamu da Shafi na cewa ma hawal ilma jami'an ahadu la walau ma rasahu alf sana. Ya ce ba wani ahadun ɗaya a duniya da ma rasa ilma jami'a, a ce duk fannukan duniya ka san su, a'a, ba shi, ba shi kuma ba shi. He yau ma duniya abin da maluma ke faɗa, a ce wannan mujtahidun ne mutlaq, fanni ne na karatu, karatu ne kake yi ka ƙosa har a ambace ka da wanga suna, wato wanga suna ya yi ma duniya fauti fiye da shekara 1000, a yau ba irin malamin ga duniya. A ce ma mujtahidun mutlaq ba ka duniya. Allah ya taimaki Imamu na Suyuti wanda ya buga littattafai sama da 100, kusan littafin Imamu Suyuti ya kai 300, ba fannin da bai zane-zane kai. A yawo cikin ilimi kuma na tsoron Allah ya kai ya gaya ma duniya ya gan Annabi Muhammad so 72. Ai ka san ya kai inda ya kai cikin ilimi ko? To ya ce ma duniya shi mujtahidun ne mutlaq. Malumma suka bi shi da masail, suka bi shi da masail, da kanshi yayi tanazul, ya ce kai kuskure ne, ban kai wannan matsayi. Shi yasa duniya yayi hasaran wanga malami. Duniya ba irin wanga malami. Shi yasa duk irin abin da kai muwallif ne, kai copyright ne.
A samu musannif yau kai ne ka kirkiro, duniya ba wanda ya yi, ba ka ɗora hannu ne kan ra'ayin wani ka kawo ba, ya ƙare, an kulle wannan tsari. To amma duk da wani, tunda Imamuna Shafi ya ce ma hawa ilma jami'an ahlu la walau marasahu alfa sana, me yasa? Innamal ilmu amiqun bahruhu, me ake nema? Fa khuzu min kulli shay'in ahsana, kai dai ahsana kulli shay'in, ilimin da zai gwada ma alwalanka, sallanka, azuminka, zakkanka, iyalinka, mu'amalanka, wanga ahsana ilimi kenan. Ka nemi wannan wanga ilimin kuwa ka zo makarantar ga namu ba ka sa kiuya ba, ba shakka ka samu. Amma in ka sa kiuya ka taɓe. Sha'iri na ce maka fa sharrul alamina zawu humuli idza fahamtahum zakaru jududa fa khairun nas zu hasabin qadimin aqama bi nafsihi hasaban jadida. Haka muke muku fata, kada ka bari martaba daraja da ke gidanku, ka tashi ka tadda babanka wani rikakken malami ne, ko kakanka wani kuɗi ne mai daraja ne a garinku, ka tsaya kan wannan matsayin a tafi. Yaya malam wani baka zuwa makaranta? A ai ni babana ne Shehu wani, ai ni kakana ne Shehu wani, karatun mai zan yi? Kaka zamo haka. Wai in an ce ka je ka kamo sharrul alamin, ka kama mutumin da rayuwar shi ke ta daban. Amma fa hairun nasu kuwa, waye hairun nas ya fi kowa a mutane? Wai shi ne mutumin da ya tashi a gidansu ya ga wani hasaban kaliman, akwai tsohuwar daraja a gidan, akwai ilimi a gidan, akwai komai a gidan, amma wannan bai burge shi ba, a kama bi nafsihi hasaban jadida. Ya yi ƙoƙari, ya sha wahala har ya zama malam, ya ƙirƙiro da gidan nan nasu sabuwar daraja. Wannan shine wanda ake cewa namijin duniya, wannan gwarzo kenan na duniya. Haka muke fatan ku zama, kuma haka za ku zama albarkar Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Abinda al'ilmu dai ko duka kun sani, yarfa'u baitan ne la imada lahu, wal jahlu fa yahdumu baital izzi wa sharaf, yahdumu baital izzi wa sharaf. Duk yadda gida ya kai cikin daraja, ya kai cikin matsayi, yakan rushe a manta da su, su zama ba kowai ba, ba kowa ba. Don me? Don rashin karatu. Haka nan kowannen mu, ko da ba komai cikin karatu, shewan ga daraja shi ke. Wanda kuma ba kowa ba na cikin gari, wataƙila ma asalin shi ba kyau, zai shugabance ku, ya zama shi kuke saulara. Don me? Don ilimi. Yarfa'u baitan la imada lahu. Kaga ilimi ya daga gidan da la imada lahu, gini da ba gimshike, ilimi yakan daga shi. Wal jahalu, jahilci kuma, yahdumu, yakan rusa baital izzi wa sharaf. Duk darajanku a gari, duk alfarmanku a gari, in ba ku sa ilimi da ya tsayar da mutuncinku nan gaba ba, gobe aka wayi gari aka rasa malami a gidan nan, mutuncin gidan nan ya zube, darajanku ya zube, alfarmanku ya zube. Allah ya kiyaye. Ke kuma a nemi wani siffa daban a ba gidanku. Ka sa iyayenka kunya, ka sa kanka kunya, ka sa kakanninka kunya, ka sa garinka kunya. Allah ya kiyaye. Wannan shi ne abin da nake so in faɗi gwargwado zuwa ga ‘yan uwana almajirai. Abin da nake nema in gaya ma almajirai kenan. Sannan kuma mu gode wa wayanda malumma da muka tara suke karantar da mu, suka bar bukatansu, suka bar gidajensu, don mai don rayuwarmu ya yi kyau. Allah ya taimake su, Allah ya biya bukatansu, abin da suke nema Allah ya musu. Bayan haka, wayannan manya-manyan sarakunanmu da Allah ya sa suka bar bukatansu, suka zo don su nashata mu, mu gode musu. Abinda suka barin nan kuma Allah ya shiga ciki, Allah ya maye musu. Da haka ake samun yadda ake so. In kana yin abu, ba a samun mai zuwa ya kura ido yana hangenka, yakan kawo kasala. Da amma in ka san Gobe jibi in za a yi irin wanga taro, malam wane ya zo, sarki wane ya zo, shekara kana samun nishaɗi, kana samun ƙwazo cikin aikin nan da ka sa gaba. Don haka muna godewa mudir na madrasa, muna kuma godewa dukkan almajirai, muna godewa dukkan wanda ya bata lokacinsa ya zo ya sharaka wanga taro namu. Ina ce muku jazakumullahu anna kullu khairin. Allah ya saka, Allah ya saka. Da yake mun mufaja'a, maluma da ake karantarwa, muna da kyauta da muka saba shiryawa. To zan fito ban da labari, jiya nake da labari, ban shirya komai ba, amma na shirya komai. Yasa a ka ɗauko wani abu da zan ba waɗannan yana cikin mota, amma na malumman makaranta ne da suka karantar da yara. Allah ya saka musu, Allah ya biya bukatunsu, kuma duk abin da suke nema Allah ya musu. Wannan shine ɗan gwargwado abin da zan faɗi. Ban sani ba, wataƙila kuma in akwai wani matsala da za a tambaye ni kai. Wallahu a'lam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Muna gode ma Allah da wannan zance da muka ji bakin Zaim. Wato, alhamdulillah rabbil alamin. Mun ji na'ibin gari ya mana nasiha, ya mana magana. Muna batun zinariya, sai kuma muka ga kuma alulu'i.
Masha Allah.
Ga zinariya, ga alulu'i. Wani za mu ɗauki, wani za mu bari?
Bin duka.
Duka. To shi ina jin zancen da su duka suka faɗi mana abu ne da za mu ɗauki mu sa hankali. Ubangijin Allah ya kara musu lafiya, ya kara musu mutunci, ya kara musu daraja. Allah ya fidda su kunyin safe da ranar maraice. Allah kara darajarsu. Lalle Zaim ya magana, ya batun ladabi. Dan Allah, dan Allah, mu bari karatunmu nan da aka yi magana ne ya zamo karatu ne na ladabi. In an yi ladabi, za a samu. Ladabi cikin karatu ba malamin da ya karantar da kai shi kawai za ka ba ladabi ba. Muna da malami tsara da malaminka shi baƙininsa ne, sun yi karatu tare, la'alla makaranta tare, la'alla kuma ba makaranta wuri guda suka yi karatu ba, amma shi ma ɗin malami ne. Yadda za ka ba malaminka daraja, ka ba wancan malami daraja. Ina tunawa da wani mawaki ke cewa, wai u'allimuhu rimayata kulla yawmin, falamma ishtadda sa'idahu ramani, wa kam u'allimuhu nazmata al-kawafi, falamma kana al-kafi hajani. Ina nuna masa yaya ake harbin kibiya, da damtsensa ya yi dandami, ni ne farkon wanda ya halbi.
Saboda ya jarraba ka ne.
Ina nuna masa yaya ake ajiye waƙa, aruda kenan. A lokacin da ya iya gane ma'ajinsu, hajani, ni ne farkon wanda ya zage. To saboda shi in ka samu ladabi, ka zagi wani malami, malamin kan nan ka zagi. In ka jefe shi, malamin kan nan ka jefe. Saboda shi, saboda Allah, ku bar karatunmu nan ya zamo karatu ne na ladabi. Mu ya tashi ne ya muna magana, har ya nuna kare mai najasa, saboda ilimi da aka koya masa, in ya kamo a ci. An ce wanda Allah ya bashi hikima, ya bashi abu da yawa. Shekaran jiya malami ke ce min, wai ya je yana wa'azi, Sai wani sarki, wai shi ce ilimi, sai sarki ya ce malam hikima, hikima. To shi abin ya zo ne mishi. Ya malam ya sarki ya ce mishi hikima. Sai zai ce mutum unguwansu ne, na ce wallahi ba unguwansu ba. Bi ma'ana ba hanyar shi ba ne. Wai shi ya bari ya rikice ma, ina bambancin tsakanin ilimi da hikima? Na ce eh, hikima ilimi ne, ilimi hikima ne, amma hikima shi ke bari ilimi ya yi aske. In ba kana da ilimi baka da hikima, ilimin ka zai aske, zai shine. To shi hikima kuma da ladabi ake samun hikima. To shi saboda Allah, a kara tsoron Allah. Muna jin zage-zagen da aka yi maluman nan, ku daina in kuna ciki, in ba ku ciki to kan ku roki Allah ku shiga ciki, yana bari ka koma baya. To shi maganganu suka faɗi mana, mun gode. Allah saka da alheri.
Tambaya nake da shi.
To.
Yin da na san America ko da Gambia ne. Duka in zai gaishe ku, na san Amerikanci zai ma.
Haka ne.
In su Amurku.
Haka ne.
Sai kuma ya kuma ce ka hannu. Sai ka koma Masar kuma. Daga America an bi Masar ne ko dai daga?
Na so in caje shi ne, amma shi.
Na yi layi ne.
Allah sa mu gane. Idan Allah kama mana. Wallahi mun ji daɗin maganar ƙwarai, amma wanda ya amfani da shi. Kaga zai mu ya ɗauko mu ya kawo mu magana cewa gida wai innamal fata man yaqul ha ana za, wa laysa al fata man yaqul kana abi. Samari, in aka ce samari, ka ce gani, kar ka ce da babana. Shi da ina gaya mana, ai da babanmu sarki ne, ai da babanmu malami ne, ai da babanmu ya kuɗi. To kai batun ka ake yi. Babanku lahu ma kasab. Shi na gare shi abin da ya tsuru ya ci, kai mai ka tsuru. To saboda shi mu yi ƙoƙari gidajenmu nan, kan mu bari gidajen nan ya rushe. Kuma liman ya mana, na'ibi ya mana magana, to shi ke na ɗaya. Domin na'ibi kanin liman ya mana magana nan. Ya mana magana nan. Ya ce baya manya sun tafi, wasu sun zo sun riƙe. Wallahi babban magana ne. In ka duba wasu manyan nan, yau ni da limamin Ababu muna tafiya, cikin wani magana nake ce mishi, Malam Mutawakkil Rafalinmu ya rasu yana da shekara 55. Maza su ne manyan gari. Shekara 55. Yanzu haka ni na girme shi. Eh, ni na girme shi. In zan auna shi shekarun duniya, in zan auna shekarun da ya yi ya mutu nan da ni da nake na girme shi. Mun gani ko ashe wanda suke riƙe da gari. Amma ina suke? To so shi in ba da karatun nan ba, wallahi, wallahi, kamar magana da Zahim ya yi nan, bai da amfani, don shi an kira ka, ka faɗi ka ce menene. Wani malami daga Sufe, wai ya zo masallacin su kakana Imam Sai, lokacin magariba an kare sallah, gaba ɗaya tashi yana wa'azi, ko zai yi wa'azi, yana ta wa'azi. Sai aka zo aka tambaye shi, mutane nawa ke cin zakka? Eh, rafanin mu, Ustaz Arif yana zanne. Sai ya ce Musa, "Sheikh, Sheikh." Ya ce, "Banza. Ni kake tambaya?" Almajiri shi ne ba. "Ni kake tambaya? Da ka za ka yi wa'azi baka gani ba. Ana tambaya kana ce Sheikh, in ce maka ne. Na sa ka." Ka gani ko? To ka yi ƙoƙari ka yi karatun nan ka gogu, ka kai karatun nan guda. In ka sa ladabi, sai Allah ya sanar da kai ilimin da baka sani. Allah kama mana. Ubangijin Allah ya rufe asirinsu. Ubangijin Allah kuma ya kama mana manya da kuka sa mu aiki. Yana sama wannan aikin nan, kun zo kun ga muna tsaye muna wanga magana. Aikin da kuka sa mun ne ke. To shi Ubangijin Allah ya ƙara muku lafiya, ya ƙara muku daraja. Wanda suka rasu kuma Allah ya riƙe su. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.